Sai na huɗu, istikhdamul bakhuri wal luban, shine istikhdam, kaga suna amfani da turare, albakhur, sukan yi amfani da turare, ko ya zamto na hayaki ko ya zamto mai tsananin ƙarfi. Yawanci duk bakhur ɗin da ma haka kuke cewa kuma ko wanda yake kaji sun ce za a amfani da turare iri kaza, walluban, ko kuma su ce za a siyo nono ƙwarya kaza. Din da kaji an ce za a sai nono a yi sadaka, ko za a sai turare a yi sadaka, ko za a kunna a yi hayaki, ko za a ba da shi ga yara 'yan shekara kaza, ko a ba kutare, ko a ba kaza. To irin waɗannan. Wa wad'uhu fil mujmarati, da kuma sanya shi a cikin abin da yake kaman akushi haka, kaji an ce za a sanya su a ciki. Li'annaha tajlibu ilaihim shayatin, domin yin haka din ya wannan yana janyo musu shaidanu su zo, liya'malu amalahum, dan su samu su yi aiki irin aikin su na sihiri. Da haka dai mun gane na huɗu shine amfani da turare ko madara, nono kenan, a sanya shi a cikin ƙwarya, to ko wani tasa ko wani akushi ko makamancin wannan. To duk abin da kaji an ce za a karanta surati Yasin ne, amma za a sa nono ne a ciki, sai ai kaza da kaza. Akwai wanda suke cewa ma ran Laraba ake kafin rana ta faɗi, duk suna yin haka. Sun rinka yi tun lokacin tashin bama bamai ɗin na, akwai waɗanda suka rinka yin haka, sai a ce wannan abin ana sa shi ran kaza, a karanta kaza lokaci kaza, amma sai ran Laraba kafin gab da rana za ta faɗi ake karanta shi, wai bom ba zai tashi da mutum ba. Ajiya ta ce.